Da nan nake jawo hankalin mutane waɗanda suke da iyali sama da guda ɗaya, ku ji tsoron Allah akan matanku, ku kyautata mu'amala ga matanku. Kada mutum ya zubar da mutuncinsa a idon iyalinsa. Idan ya zama baka da kima a idon iyalinka, sun sifanta ka da zalunci, sun sifanta ka da kama karya, to ba za ka yi mutunci a idon mutane ba. Mata suna kuka da yawa ƙwarai da gaske dangane da rashin adalcin da ake musu idan an zo tafiye-tafiye. Mutum ne yana yawan tafiye-tafiye ko zai je wani guri, kawai sai ya tsaya ya darje a cikin matansa, sai ya zaɓo wacce zai zaɓa, ya ce kawo fasfot ɗinki, da ke za a tafi. Wallahi wannan zalunci ne, wallahi wannan ba shari'a ba ne, wannan ba addini ba ne, sai dai in duk sun matan sun haɗu sun yadda. Ƙuri'a ake musu. Idan kuma kai ƙuri'a wa guda uku ko guda huɗu, ɗaya ta ci, to next tafiya idan za ka yi, to ita ba ta cikin ƙuri'a. Don kar ka ce sake shigowa a zo a yi da ke. Wataƙila ma ka bata leakage answer, ka ce in kin ga takarda mai ɗan baki-baki a gefe, ita ce answer, ki ɗauka. Kar ka yi haka, ka cire ta a gefe, sai ka yi waɗannan guda uku. In ɗaya ta ci sai ka tafi da saura guda biyu. Idan ka sake zuwa sai ka sake yi waɗannan biyan. In ka sake zuwa ko ba sai ka yi ƙuri'a ba, sai ka tafi da ita. Wani bawan Allah ba shi da lafiya, ya ɗauki cikin matansa yana tafiya. Suka ce, "Alhaji, mu ma muna buƙatar mu je mu ga inda ake gani." "Ba za a je da ku ba." Ya yi ta faɗa, ya ta bala'i. To ba yanda za a yi da shi. Manyan mutane a gidajensu sai abin da Allah ya kurum. Mulki suke bugawa na fitar hankali, sai dai Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Amma akwai ranar babban mulki, ranar tashi alkiyama, ranar da zaka zo ka yi bayani. Ya ɗauki mata ya tafi da ita, ashe ba shi da lafiya ne, jinya ya ji. Suka tafi suna Allah ya isa, an shiga hakinsu. Insha Allah da ya je can ɗin ya mutu. A hakan ya tafi. Wannan mata idan an tafi da ita, a bata kuɗi, a bata daloli, ta je ta yi sayayya, a bata kaza, a bata kaza, a yi komai da ita, tana tare da miji ba tare da haƙƙi ba. Kuma gobe ma an zo ita za a ɗauka. Yaya 'ya'yanka za su ganka da daraja ka wulaƙanta mahaifiyarsu? Yaya matanka za su ganka da kima ka nuna kwaɗayinka a fili? So mu gyara wannan gabar, gaba ce ta gyara. Manzo Allah ya ce duk wanda ya yi rashin adalci wa iyalinsa zai tashi ranar tashi alkiyama wa shiqquhu ma'il, ɓangaren jikinsa a shanye.